Mujahid, idan ba za ka iya abin nan ba, ka ɗauki dangana kawai mu juya zuwa gida. Haba, ya za ka yi ta kuka kamar ƙaramin yaro? Mujahid da ke kan mashin ɗin fuskarsa cike da hawaye, ya sa hannu ya share hawaye haɗe da cewa, "Abin ne da ciwo Yusuf, wallahi ji nake kamar a mafarki. Wai yanzu shi kenan Hafsat ta yaudare ni ta yi aure kenan?" Wasu hawaye ne suka ƙara zirarowa daga kan fuskarsa. To wallahi ba zan yafe mata ba, dole in yi mata abin da ba za ta taɓa mantawa ba har ƙarshen rayuwanta. Yusuf ya ce, "To shawara dai tana gare ka, idan kuma ka ji za ka iya yafe mata to mu juya kawai, ka ga dai gashi har mun kusa kaiwa ƙauyen." Mu je kawai, Mujahid ya faɗa ransa a matuƙar ɓaci. Ba su daɗe suna tafiya ba suka ƙarasa ƙauyen, asalin ƙauyen su Yusuf ne.
Assalamu alaikum. Barka da zuwa Arewa Hausa Folktales Channel. Idan wannan ne zuwanka na farko, ka danna subscribe.
Nan take Yusuf ya yi musu jagora suka shiga cikin gidan ginin ƙasa, suka ɗan gaggaisa sama-sama da mutanen gidan cikin barkwanci da yake duk 'yan uwa ne. Daga nan Yusuf ya wuce da su zuwa ɗakin Malam Usman, wato kakan nashi. Suna shiga da sallama suka iske shi bisa buzu yana jan carbi yana gyangyaɗi. "A'a, yau abokina ne a gidan namu, ai da na zata ko laifi muka yi ma ka daina zuwa." Malam Usman ya faɗa yana kallon Yusuf. Shi kuwa ya yi ‘yar dariya suka zauna suna gaishe da shi cikin wasa da dariya irin na kaka da jika. Bayan sun ɗan yi shiru ne Malam Usman ya ce, "Lafiya dai ko? Na ga kun bugo sammako haka tun da safe." Yusuf ya ɗan shafi kai ya ce, "Eh to, lafiya ba lafiya ba, matsala ce ke tafe da mu." Malam Usman ya yi saurin cewa, "Subhanallahi, wace irin matsala kuma?" Wallahi kaka, abokina ne gashi nan yake cikin matsala. Tun satin da ya gabata baya cikin natsuwarsa. Kullum sai kuka, ya daina cin abinci. Haka zalika bacci ya ƙaurace wa idanuwansa. Tsakar dare ma za ka tashi ka ji yana ta kuka yana sambatu a kan tsohuwar budurwarsa wacce ta yaudare shi ta yi aure ba tare da sanin shi ba. Sai ranar ɗaurin auren ne ma take sanar da shi. Malam Usman ya jinjina kai fuskarsa ɗauke da damuwa ya ce, "Kai, amma wannan ba ta kyauta ba." Yusuf ya dubi Mujahid ya ce, "Ka yi masa bayanin abin da ya kawo mu." Mujahid ya fara magana ran shi a matuƙar ɓaci. "Malam, don Allah so nake a taimake ni a ɗaukar min mataki a kanta. In ba haka ba zuciyata za ta iya bugawa. Tana can suna morewa ita da mijinta, ni kuwa ta bar ni nan da baƙin ciki ko bacci ba na iya yi." Malam Usman ya dubi Mujahid cikin kulawa ya ce, "To faɗa min wane irin mataki kake so in ɗauka a kanta?" Ya numfasa kana ya ce, "Malam, so nake a haukata ta, ta fita daga gida lokacin da ba wanda ya sani, ta tafi can dokar daji ko kuma wani gari can uwa duniya ta yi ta hauka. Ni ba na so ta mutu da wuri, domin kuwa idan ta mutu da wuri ji nake kamar ta ci banza. Gwara dai ta ta shan wahalar rayuwa." Malam ya jinjina kai kana ya ce, "Na ji batunka Malam Mujahid, amma a taƙaice zan iya sanin abin da ya sa kake so a haukata ta? Ni a ganina tun da kaga ta barka ta auri wani, to ko ta aure ka ba lallai zaman naku ya yi daɗi ba. Haka yana nufin ba ka yi zurfi a cikin zuciyarta ba ne." Mujahid ya fashe da kuka kana ya fara magana cikin kuka. "Malam, wallahi soyayya muke da Hafsa kamar za mu haɗe juna. Tana nuna min so, ni ma ina nuna mata. A gidanmu babu wanda bai san ta ba, a gidansu ma babu wanda bai san ni ba. Ba ta taɓa nuna min wata alama da ke nuna cewa ba ta so na ba. Haka zalika ba ta taɓa kawo min wata buƙata ta nemi in yi mata na gaza ba, saboda ina matuƙar son ta. Yanzu haka malam, kayan auren da na fara tarawa suna gida. Kusan kullum sai na yi mata zancen zan turo, amma sai ta ce na ɗan ƙara mata lokaci. Malam, ba laifin fari ba na baƙi, rana tsaka ta turo min saƙo ta WhatsApp na IB ɗin bikinta. Sannan kuma take kuka wanda ya fi kama da kukan ƙarya, wai take faɗa min in yi haƙuri yau ne ɗaurin aurenta. Wai ƙaddara ce Allah ya rubuta ba ni ne mijinta ba.
Amma wai tana sona har yanzu kuma za ta ci gaba da sona har ƙarshen rayuwarta. Sannan ba za mu taɓa rabuwa ba. Malam, ka ji fa wannan wace irin yaudara ce? A kullum fa ba ni da buri da ya wuce in faranta mata. Kullum da tunaninta nake kwana nake tashi. Ashe wai ita tana can tuni har an saka mata rana da wani ba tare da sani na ba. Mujahid yana zuwa nan ya sake fashewa da kuka abin tausayi. Malam Usman ya dafa kafaɗarsa cikin tausayawa ya ce, "Haƙiƙa ta zalunce ka sosai Malam Mujahid. Abin da ta yi ma shi ne mafi ƙololuwar yaudara. Amma ina ƙara baka haƙuri. Hausawa sukan ce ƙaddara ta rigayi fata. Duk abin da Allah ya rubuta ga bawansa babu makawa sai ya same shi. Sannan kar ka manta Allah baya jarabtar bawa da abin da ya san ba zai iya ɗauka ba. A duk lokacin da Allah ya jarabce ka kuma ka yi haƙuri ka karɓi jarabtan nan, to ba shakka Allah zai baka ladar haƙuri. Yanzu dai ina so in baka haƙuri akan hukuncin da kake so a yi wa Hafsa ya yi tsauri. Na san cewa idan na barka ka tafi tunda ka yi niyyar aikatawa kana iya zuwa ka haɗu da wani marar tsoron Allah ya yi mata duk abin da ka ambata. Tunda na lura yanzu kana cikin fushi. Amma zan so ka ɗan sassauta hukunci, ni kuma na yi ma alƙawarin zan haɗa ma sihirin da za ka hukunta ta. Sannan in faɗa maka makarinsa wanda duk lokacin da ka huce kana iya karya sihirin da ka yi mata da kanka." Mujahid ya ce, "To malam, a makantar min da ita." Malam ya ce, "Wannan ma ya yi tsauri." Ya ce, "To kurmantarwa fa?" Shi ma malam ya ce ya yi tsauri. Haka Mujahid ya yi ta zanowa ana cewa sun yi tsauri. Can Yusuf ya ce, "Kaka, za a iya saka mata cutar fitsarin kwance?" Malam Usman ya ce, "Eh, wannan ma duk da ya ɗan yi tsauri amma da sauƙi akan wanda Mujahid yake zayyanowa." Da farko Mujahid ya nuna cewa sakawa Hafsat cutar fitsarin kwance kaɗai ya yi kaɗan akan hukuncin da yake so ya mata. Sai da suka yi ta bashi baki haɗe da cewa za a sa fitsarin ya yi zarni sosai sannan ya amince. A nan Malam Usman ya faɗa musu abubuwan da ake buƙata domin gudanar da sihirin, ciki kuwa har da hoton Hafsa da kuma wani abu wanda ta taɓa riƙewa. Mujahid ya ce duk zai kawo su. Bayan kwana 2 sai gashi sun haɗo da abubuwan da ake buƙata domin yi wa Hafsa asiri ta kamu da cutar fitsarin kwance. Sannan Malam ya ba su kwanakin da za su dawo su karɓi asirin idan ya kammala. Bayan kwana 2 suka sake dawowa, Malam Usman ya ba su surƙullen da ya haɗa ya ce su je su binne a inda suka san babu wanda zai je ya tone. Suka karɓa suka yi godiya, sannan Mujahid ya ba shi abin sadaka. Sai da suka je dokar daji sannan suka binne asirin. A lokacin ne hankalin Mujahid ya ɗan kwanta, damuwa ta ɗan ragu a zuciyarsa. Yanzu kuma zai zuba ido ya ga ko asirin ya yi tasiri a jikin Hafsa. Idan bai ci ba ya sha alwashin ko wajen boka ne sai ya je ya sake ƙulla mata wani asirin da zai ɗau fansar yaudarar da ta yi masa. A ɓangaren Hafsa tana kwance ita da mijinta Alhaji Abubakar a ƙaton gadonsu. Mummunan warin fitsarin da suka ji ne ya tayar da su daga baccin da suke, kusan a tare suka farka. Ai kuwa duk sai suka ga kayan baccin da ke jikinsu a jiƙe sharaf, katifar ma duk ta jiƙe. Da sauri Alhaji Abubakar ya kunna wutar ɗakin yana bin jikinsa da kallo. Ita ma Hafsa kallon jikinta take, kana tana kallon kayan shimfiɗar sannan ta miƙe a rikice. "Baby, dama kina da lalurar fitsarin kwance ne?" Alhaji Habu ya faɗa yana kallon Hafsa wacce take a ruɗe. "A'a wallahi, ni ko sanda ina yarinya ma ban yi fitsarin kwance ba." A cewa Hafsa ta faɗa muryarta na rawa. Kanta ya kulle ta kasa gane me ya faru. Sun daɗe a tsaye suna ta saƙe-saƙe a zuciyarsu domin a cikinsu babu tabbacin wanda ya yi fitsarin don dukkansu kayan jikinsu a jiƙe yake. Alhaji Abubakar ya ɗan yi dariya haɗe da cewa, wataƙil dai a cikinmu wani ya yi mafarkin fitsari, don haka yanzu mu yi ƙoƙarin tsaftace gadon nan da kuma jikinmu. Haka kuwa suka ɗauke shimfiɗar gadon sai uban zarnin fitsari take suka kai tsakar gida.
Sauƙinta ma akwai leda a jikin katifar, amma daga bargo har zuwa zannuwan gado duk sun ɓaci da fitsari. Bayan sun canza kaya sun yi wanka sun kuma sake yin sabuwar shimfiɗa suka koma bacci abinsu. Tashin hankali da asuba lokacin da suka tashi hallau dai kamar dare a jiƙe da fitsari suka tashi, sai zarni ɗakin yake. Ran Alhaji Abubakar ya yi matuƙar ɓaci domin ya gane cewa Hafsa ce mai yin fitsarin nan. Domin kuwa shi ko mafarkin fitsarin kwance bai taɓa yi ba a rayuwarsa. Amma saboda son da yake wa Hafsa sai ya danne ɓacin rai a zuciyarsa, ya sake cewa wani ya sake yin mafarkin fitsari a tsakaninmu. Nan take suka sake kwashe kayan fitsarin shimfiɗar. Hafsat dai tuni ta sha jinin jikinta. Abu kamar wasa sai da suka jera kwana 3 suna tashi a jiƙe da fitsari. Ranan nan sun kwanta bacci sai Alhaji Abubakar ya tashi ya koma falo ya kwanta domin gano mai yin fitsari a cikinsu. Ai kuwa da safe ya koma ɗakin ya ga Hafsa cikin fitsari, abin ya yi matuƙar ɗaure masa kai. Ita kanta Hafsa lokacin da abin ya bayyana ita ke yin fitsarin ba ƙaramin kuka ta sha ba, hankalinta ya yi matuƙar tashi. Amma da ke Alhaji Abubakar yana son ta sai ya ta kwantar mata da hankali ya ce za su je neman magani. Ya ce amma kafin nan dole ne Hafsa za ta riga amfani da famfas saboda kar ta riga ɓata musu gado. Tun a ranar kuwa suka bazama neman maganin fitsarin kwance. Ai kuwa sun samo magani wajen kala 10 kuma a lokaci ɗaya Hafsa take amfani da su, ciki kuwa har da magani na bature domin sun je har asibiti. Amma abu sai ƙara gaba yake domin famfas ɗin da take sawa ma sai ya tashi a banza tunda fitsari sau 2 take yi a dare ɗaya, wani lokacin har sau 3. Cikin tashin hankali take sanarwa innarta halin da take ciki. Ai kuwa can gida ma aka bazama neman maganin fitsarin kwance. A hankali gidan Alhaji Abubakar ya fara canza kalar ƙamshi. Duk da ana saka turare amma da zarar turaren ya fara janyewa sai dai ka ji zaunin fitsari yana tashi. Wata rana da ya gaji da irin wahalar da suke sha ta neman magani abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Ga kullum gidansa baya rabuwa da zarnin fitsari. Don haka ya ce ta yi haƙuri ta je gida ta gwada magani a can. Don haka Alhaji Abubakar ya ce wa Hafsa ta yi haƙuri ta je gida ta gwada magani a can. Ta yi kuka kamar ranta zai fita, haka tana ji tana gani ta tattara kayanta ta nufi gida. A gidan ma haka suka yi ta neman magani amma cutar fitsarin sai ma ƙara gaba take yi. Ko wata ɗaya Hafsa ba ta yi a cikin gidan nasu ba, ƙannenta mata wanda take kwana a ɗaki ɗaya da su suka fara tsangwamarta saboda warin fitsarin da yake hana su sakat. Tuni suka fara guduwa maƙota suna neman wajen kwana, a cewarsu ba za su tsaya warin fitsari ya kashe su ba. Ai kuwa cikin ƙanƙanin lokaci zancen fitsarin kwancen Hafsa ya bazu a cikin unguwa. Hafsa duk ta rame ta fita hayyacinta, komai baya yi mata daɗi. Domin yanzu hatta mahaifanta sun fara canza mata fuska, saboda duk yadda take ƙoƙari wurin tsaftace kayan fitsarin nata abin ya ci tura. Tuni gidan nasu gaba ɗaya ya kamu da warin fitsari. Don har maƙwabta ma ƙorafi suke yi wai warin fitsarin yana tsallakawa har gidajensu. Kuɗinsu duk sun ƙare a wajen neman maganin fitsarin kwance. Alhaji Abubakar ma tun yana taimaka musu da kuɗi har ya gaji ya daina. Haka kuma ya ƙi zuwa ya mayar da Hafsa gidanta, don shi ƙoƙarin ƙara aure ma yake yi. Al'amura duk sun jagule wa rayuwar Hafsa. Wata rana wata ƙawar maman Hafsa take ba su shawara me zai hana su jarraba neman taimako a wajen malamai. Ta yiwu cutar Hafsa tana da alaƙa da iskokai. Kasancewa a lokacin neman mafita suke ido rufe, hakan ya sa ko gardama ba su yi ba suka amsa da to. Nan take kuwa suka shiga yin bincike har suka gano wani babban malami wanda yake da ƙwarewa a hanyar da ta shafi aljannu. Bayan sun je da Hafsa ya duba ta sai yake ce musu tabbas asiri aka yi mata, sai dai kuma su dage da addu'a domin asirin mai ƙarfi ne. Ya ba su haƙuri a cewarsa ba zai iya karya asirin ba, amma da za su iya gano wanda ya asirin, idan aka tone asirin shi kenan Hafsa za ta warke. Hafsa da mahaifanta sun yi nazari iya nazari.
Amma suka kasa gano wanda suke zargi da zai yi ma Hafsa asiri. Nan dai malam ya ba su taimako na addu'o'i, ya ce su dinga yi ba dare ba rana. Suka dawo gida jiki babu ƙwari, har lokacin Hafsa na ta ƙoƙari ko za ta tuno wanda zai iya mata wannan mugun aiki, amma ta rasa wanda za ta ɗora wa zargi. Don haka ta miƙa lamarinta ga Allah, ta riga yin addu'o'in da malam ya bata, sannan kuma ta dage da tsayuwar dare. Wata rana tana bacci sai ta yi mafarkin Mujahid ya biyo ta da wuƙa zai kashe ta, ita kuwa sai ihu take. Da safe kuwa bata manta mafarkin ba, sai ta faɗa wa mahaifanta. Daga ita har su zuwa lokacin sun ma manta da wani wai Mujahid a rayuwarsu. Amma tuna abin da Hafsa ta yi wa Mujahid ɗin ya saka suka koma wajen malam, suka ba shi labarin mafarkin da Hafsa ɗin ta yi, tare da labarin yadda Hafsa ta rabu da Mujahid ta auri wani ba shi ba. Don haka malam ya buƙaci idan sun san gidan su Mujahid ɗin su je tare da shi. Haka kuwa aka yi, malam da Hafsa da mahaifanta suka ɗunguma zuwa gidan su Mujahid. A lokacin da suka je aka kira Mujahid a gaban iyayensa, a nan take malam ya faɗa musu abin da ke tafe da su, tare da roƙon Mujahid haɗe da yi mai nasiha mai ratsa zuciya kan cewa idan ya san shi ya yi wa Hafsa asiri ya kunce shi. Mujahid kuwa ya kafe akan cewa shi bai san komai ba, sharri kawai suke so su yi masa. Hafsa da mahaifiyarta har kuka suka dinga yi suna roƙonsa akan cewa ya yi haƙuri ya yafe mata idan shi ya mata wannan abin ya kunce. Shi kuwa ya nuna sam bai san ma da wannan batun ba. Haka dai suka haƙura suka tafi jiki babu ƙwari, domin Mujahid ya tubure akan ba shi ya aikata ba. Idan suka laƙa masa sharri kuwa hukuma ce za ta raba su. Bayan tafiyarsu Mujahid ya shiga ɗakinsa ya kulle ya yi ta kuka saboda zafin da zuciyarsa take masa. A gefe kuwa ya ji tausayin Hafsa matuƙa, yadda ya ga ta rame ta yi baƙi duk ta fita hayyacinta. Mahaifin Mujahid ya kira shi ya yi masa nasiha sosai cewa idan har ya san shi ya yi mata wani abu ya dubi girman Allah ya warware shi. Domin kuwa ba a rama sharri da sharri. Idan mutum ya cuce ka to kansa ya cuta. Nasihar ta ratsa Mujahid matuƙa, don haka a ranar ya samu Yusuf suka koma ƙauye wajen Malam Usman. Ya faɗa musu yadda ake warware sihirin. Ai kuwa suka je suka tono abin da suka binne suka warware sihirin. Washe garin ranar cikin ikon Allah sai gashi Hafsa ba ta yi fitsarin kwance ba. Zo ka ga murna a wajen Hafsa har da tsalle. Daga kanta har iyayenta sun cika da matuƙar farin ciki, saboda tun da cutar ta same ta ba ta taɓa fashin yin fitsarin kwance daidai da na rana ɗaya ba. A kullum ma sau biyu take yi, wani lokacin har sau uku kafin gari ya waye. Washe gari ma sai gashi Hafsa ba ta yi fitsarin kwance ba. Wasa-wasa tun daga wannan rana ba ta sake yin fitsarin kwance ba. Sun yi kuka na tausayin kai da kuma na farin ciki. A nan suka gane cewa ba aikin kowa ba ne face aikin Mujahid. Amma a maimakon Hafsa ta ji haushinsa sai ma ƙaunarsa da ta ji ta dawo mata sabuwa fil a zuciyarta. Domin kuwa idan rashin adalci ne ita ce ta fara yi masa. Saboda kawai kwaɗayin abin duniya da son kuɗi ta yaudare shi ta auri mai kuɗi. Lallai hukuncin da ya mata ya dace da ita. Ai kuwa a ranar Hafsa ta nemi saki a wajen Alhaji Abubakar domin ta gano cewa ba shi ne masoyinta na gaskiya ba. Don kuwa gashi ya guje ta a lokacin da take cikin halin lalura. Sai gashi masoyin nata na gaskiya ya yafe mata duk da kuwa zaluntarsa ta yi. Don haka Hafsa ta rubuta wasiƙar ban haƙuri ga Mujahid tare da neman yafiya, kuma ta nemi ya daure ya aure ta. Ta riga ta gane gaskiya kuma ba za ta ƙara maimaita kuskurenta ba. A ɓangaren Mujahid kuwa ya ce sam babu wannan zancen, ba zai aure ta ba. A cewarsa wanda ya nuna baya son ka idan ya dawo ya ce yana son ka kuma to ba gaskiya ba ne. Hafsa dai kullum tana zarya haɗe da nuna ƙauna ga Mujahid, amma har yanzu ya ƙi yadda ya aure ta. Shi gaba ɗaya yanzu tsoron mata ma yake. To a nan labarin Hafsa mai fitsarin kwance ya ƙare. Shin idan kai ne Mujahid za ka yadda ka auri Hafsa? Ke kuma idan ke ce Hafsa shin za ki iya yafe masa bayan abin da ya miki? Ku bayyana mana ra'ayinku a comment section.
Darasin da ke a cikin labarin nan shine duk tsanani duk wuya kar ka yaudari wanda kuke tare da shi. Idan har ka san ba ka son mutum, ka fito ka faɗa masa gaskiya, shine maslaha. Domin idan ka yaudari mutum, Allah fa zai iya saka masa. Haka kuma idan ka haɗu da wani mara imanin, zai iya yin komai domin ɗaukar fansa a kanka, kama daga sihiri ko kuma wani abin dai daban. Idan wannan labari ya yi muku daɗi kuma kuna buƙatar ire-irensa, za ku iya yin subscribe na channel ɗinmu mai suna Arewa Hausa Folktales. Dama mun buɗe ta ne musamman domin irin waɗannan labarai. Sannan za ku iya duba sauran labaran da suka gabata a cikin channel ɗin namu, kamar labarin Lami da ta mai da Aisha kishiyarta akuya, ko labarin yaro mai aman kuɗi, ko kuma labarin saurayin da ya kira aljani mai kawo kuɗi. Akwai kuma labarin yarinyar da iyayenta suka aura mata aljani mai kan shanu. Duka dai labaran suna ɗauke da darussa na musamman.